نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Juma'a 14 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1445. Kamar da muka sani, kowane mutum a matsayinsa na shi kaɗai yana ƙoƙarin ba kanshi kariya daga duk wani abu da zai masa barazana. Haka ƙasashe, kowace ƙasa za ka ta ɗauki matakan ba kanta kariya. To haka yake wajibi mu ba addinin musulunci kariya. Duk wanda Allah ya ba shi sani, gwargwadon sanin shi, idan ya ga wani baƙon abu yana barazana ga addinin musulunci, to yi ƙoƙari ya ba addinin musulunci kariya. Shi yasa tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa domin su zama manzanni zuwa ga al'ummominsu, duk lokacin da aka tuhume su da hauka ko wauta, sai su kare kansu da cewa ni ba mahaukaci ba ne, ni ba wawa ba ne, ni ba mai wauta ba ne. Har aka zo kan annabin ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kafirai sun ta faɗin maganganu a kan shi, shi kuma Allah yana ba shi kariya. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Haka sun ce sha'ir, Allah ce ba sha'ir ba ne. Haka alqur'ani, kafirai sun ta maganganu a kan shi, Allah yana ba alqur'ani kariya. To haka yake wajibi mu ba da kariya ga addininmu na musulunci, wanda ya ƙunshi Ubangijinmu, littafinmu, addininmu, annabinmu. Kuma an daɗe tun zamanin sahabbai sallallahu alaihi wasallam, masu laifi kafirai suna ta ƙoƙarin ɓarna da kira zuwa ga ɓarna. Sahabbai suna ba da kariya, haka tabi'ai, haka tabi'i tabi'i. Aikin Allah yana iya yin shi da kanshi, kuma ya ta yi lokuta daban-daban na ba addinin shi kariya. Amma su Allah yake yi, mu yi iyakacin yin mu ya ga abin da za mu yi. Allah maɗauki sarki yana cewa walau na sha'u walau shi'na, menene cikin sautu Muhammad, Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Ko Allah zai yi jihadi ya kashe duk wanda ke taɓa addinin musulunci, amma Allah ya wajabta mana domin ya jarraba mu. Ta haka kuma abin yake ta tafiya. Jiya da yau malamai suna ta rubuce-rubuce, suna ta bayanai, kowa da abin da Allah ya hore mashi domin ba addinin musulunci kariya, ko a matakin farko ko kuma idan an taɓa addinin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah babban misali, ya mayar ma Yahudawa da martani, ya mayar ma Kiristoci da martani, ya mayar ma da 'yan Shi'a da martani, ya mayar ma sufaye da martani, ya mayar ma al'ummomi a matsayinsu na al'umma ɗaiɗaiku, ya ta rubuce-rubuce masu yawan gaske. Nan baya-baya a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya ta rubuce-rubuce akan wannan. Haka a yanzu Sheikh Muhammad ko kuma Rabi' Al-Madkhali rahimahullah ya yi fice da wannan mai da martani. Malamai daban-daban na sunna jiya da yau. Kamar yadda kuma ya zama dole gare mu mu mai koyi gwargwadon abin da muke da shi. Yau muna tare da wata risala mai shafi 42 mai sunan Raja'a min mu'tamar Iran لدعم قضية فلسطين يركض مهلا يا دكتور أحمد جومي، لا جديد في وسائل نشر رفض والتشيع، هلا عرفتها؟ هلا عرفتها حتى لا تنخدع. Sunan risala kenan. Dalilin rubuta ta, Dr. Ahmad Gumi na Kaduna ya gayyaci, ya karɓi goron gayyatar 'yan Shi'a zuwa ƙasar Iran a cikin watan Disamba na shekarar ta wuce 2023. Ya kuma dawo yana nuna farin cikinsa da halartar wannan taron da faɗin dalilinsa. Na farko dai su suka aiko masa, suka ɗauki nauyin tafiyarsa da masaukinsa da dawowarsa. Na biyu, sun karrama shi, sun mutunta shi don yana da rawani. Ya ce Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa ba su irin wannan karramawa. Na biyu, an kai shi VIP. Na uku ko na huɗu, ya shiga babban birnin Tehran na ƙasar Iran ba tare da an buga mashi sitam ɗin shiga ba. Wannan na ce, to a wannan ta'addanci ne. ‘Yan ta'adda sun saka layin ‘yan ta'adda, baka sani ba. Domin shiga ƙasa ba izini, ba shaida, nau'i ne na ayyukan ‘yan ta'adda. Sannan kuma ya ce duk wani ɗalibin jami'a, yana nufin jami'ar Madina, ko duk wani ɗalibi da ya karatu a Saudiya, in ya ce dan me ya tafi Iran, alhali bai yi ma gwamnatin Saudiya inkarin raye-raye da kiɗe-kiɗe da cuɗanya da maza da mata da suke yi ba, to wannan ɗalibin munafiki ne. Ya ce kuma siyasa wai ba a littafi ake karanta ta ba, ka ji wani jahilci. Wai siyasa ba a littafi ake karanta ta ba, wai ana koyon siyasa ne ta hanyar mu'amala. Ta haka ya tafi ƙasar Iran ne saboda ya koyi mu'amala, musamman ta siyasa, saboda siyasa ba a littafi ake karanta ta ba, ana karanta ta ne ta hanyar mu'amala. Sannan kuma siyasar Iran Malamai ne suke tafiyar da ita. Da haka ya kamata mu fa'idantu da tsarin siyasarsu. Domin nan ƙasar da malamai ne suke tsayawa takara a kuma zaɓe su, su kai ga mulki, da abubuwan da suke faruwa na satar dukiya da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati suke yi, ya ce da ba su faru ba. Yadda ya yabo, ya kuma ce Iran a lokacin da Saudi Arabia take can take ta wasannin ƙwallo, suke can suna raye-raye da kiɗe-kiɗe, ita kuma ƙasar Iran ta kira taro ta nuna lallai ko ta ƙarfin tuwo da bindiga sai an taimaki Gaza ta ƙasar Falasɗin. Ya ce kuma ya kamata a tausaya ma 'yan Shi'a, a yafe masu, a kau da kansu, don wasu suna yi ne ba su sani ba. A lokacin da kuma yake cewa a cikin Ahlus Sunna masu gemu da ɗagaggen wando da ɗan asawaki, ya ce a cikinsu ake samun munafukai. Maganganu dai kare baya cin su. Wani kuma Bahaushe ya ce biri ya yi kama da mutum. Kusan irin waɗannan maganganu a can 1980s irin su ne Zakzaky ya dinga yi a nan Najeriya. Ai Shi'a mazhaba ce, ai ba muna goyon bayan aƙida su ta Shi'a ba, a'a, muna koyan hanyar revolution da suka bi suka cimma nasara. Haka Zakzaky ya taɓa ganganu na ɗaukar hankalin mutane. Har wasu da suke tare da shi suka gano kawai yana tallata addinin Shi'a ne a fakaice. To irin waɗannan maganganu na Dokta Ahmad Gumi suna kama da maganganun Zakzaky. Haka ka ji maganganun Abdul Jabbar, wanda shi ma ya fito fili bai munafunci ba. Ya fito ya ce Iran ta bashi kuɗin da take ba Zakzaky, ya mata aiki fiye da Zakzaky. Ya faɗi wannan da sauti kowa ya ji. Iran ta bashi kuɗin da take ba Ibrahim Yakubu Zakzaky, ya yi masu aiki a Najeriya fiye da yadda shi yake yi. Ya fito fili, sannan kuma ya ce shi yana ganin 70% Shi'a tana kan daidai, ta fi Ahlus Sunna zama kan daidai. Ƙarshe ya fito ya tallata Shi'a. ‘Yan gidansu ‘yan Ƙadiriya abin ya masa haushi. Ya zo ya fara taɓa sahabban manzon Allah ta hanyar tuhuma da murɗe wasu nasosa na hadisai da sahabbai suka rawaito daga manzon Allah. Ya yi maganganun ɓatanci ga Anas da wasu ɗaiɗaikun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kore wasu hadisai da suke cikin Bukhari da Muslim da kutubus sunna da sunan cewa ƙarya ne, da kuma cewa yana ba manzon Allah kariya. To kaga Zakzaky ba za ka yi mamaki ba ga duk wanda ya karanta tarihin haihuwar Zakzaky da tashi shi da karatun shi. In shi a tarihi bace shi ba a mamaki. Abdul Jabbar ɗan ɗariƙa ne, gidan ɗariƙa ya tashi. Ɗariƙa kuma ga al'adar su suna ci da addini. To dan ya nemi a bashi kuɗi ya tallata Shi'a, ba ka mamaki. Amma a ce ɗan ɗan malamin Ahlus Sunna a Najeriya an yaudare shi har ya karɓi gayyata zuwa Iran don taron taimakon Falasɗinawa 'yan Gaza, kuma har ya dawo, an dai gan shi tare da Zakzaky sun yi hoto, an ce ya je gidan Zakzaky sun sha shayi, gashi kuma ya je Iran, sannan kuma ya dawo yana ba Iran kariya, yana yaban su a lokacin da kuma yake kushe ma Saudiya. Ya ce Iran suna girmama malamai, Saudiya da ƙasashen Larabawa ba su girmama malamai.
Ya ce Saudiya sun shagaltu da ƙwallo da wasanni da haɗuwa maza da mata, a lokacin da ita kuma Iran tana can tana fama wajen taimakon Falastinawa mutanen Gaza. Kuma ya sani tunda Saudiya ya karatu. Tun daga ajin koyon Larabci, Dr. Ahmad ya fara karatu a Ummul Qura da ke Makka har ya yi PhD. Saudiya take ɗauke da nauyin karatunsa. Ya yi karatu kyauta. Bayan ya gama karatu ya ɗan tsaya har wani abu ya faru aka tuhume shi da aikin ta'addanci ko da hulɗa da wani ɗan ta'adda. Aka ce Amerika, Najeriya sun sa a kama shi. Saudiya ta kama shi, ta yi bincike, ya yi fursuna, ƙarshe an dai gano baya da hannu, bai da hannu, bai da alaƙa da wannan ɗan ta'adda wanda ya yi yunƙurin yin ta'addanci cikin jirgin sama. Saudiya saboda adalcinta da mutuncinta sai da ta biya shi diyyar tsare shi da ta yi. Shi da bakin shi yake faɗi a cikin masallacin Sultan Bello a Kaduna. Yace sun biya shi maƙudan kuɗi. Yace bai so ya faɗi nawa suka biya shi dan kada zuwa ana mai shi bara. To ya kuma san Saudiya irin wannan adalci nata. Tun wajen 1930 wani abu, 1930 wani abu, Saudiya take faɗi tashin taimakon Falastinawa, taimakon da ba wata ƙasa ta duniya da ta taɓa yi ma Falastinawa, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattali, ɓangaren zamantakewa. Ba abin da Saudiya ba ta yi ba. Tun zamanin Sarki Abdulaziz, baban wa'annan sarakuna, Khalid, Faisal, Fahad, Abdullah, Salman, har a ranar 10 ga watan 10, 2023, shekarar nan da ta ƙare, Yarima mai jiran gado Amir Muhammad Salman ya fito ya faɗi cewa muna tare da Falasɗina kuma za mu taimake su, kuma ba mu yarda da ayyukan ta'addancin da ake masu ba, ba za mu kuma yarda ba. Duk da ta'ama ya san wannan, amma saboda rashin jin tsoron Allah, watakila kuma da wani abu da ke cikin ran shi na neman duniya, a ce duk ya shafe kyautatawar da alkhairin da tallafi da taimakon da Saudiya take ma Falastin. Can baya baya ma har soja an yi amfani da soja. Har soja an yi amfani da soja don a ga cewa an taimaki mutanen Falastin. Amma duk dokta ya taushe wannan, ya dawo ya rudu da siyasar 'yan Shi'a. Domin 'yan Shi'a duk abin da za su yi da sunan musulunci, wallahi ƙarya suke yi. Don 'yan Shi'a duk musulmi kahiri ne a wurinsu. In ya karanta wannan ya sani, in bai karanta ba ma haka abin yake. Duk musulmi wanda ba ɗan Shi'a ba kafiri ne a wajen 'yan Shi'a, kuma jinin shi halal ne. An bar wasiya ga 'yan Shi'a cewa duk lokacin suka keɓanta da ahalus sunna inda ba mai ganin su, to su kashe shi, kuma kada su yi mashi kashin da halba ya mutu ko yanka ya mutu, su yi mashi kisan mummuki ko mummuke, su mashi kisan mummuke kafin ya mutu su ya wahala. To sai ya rudu saboda bai san wannan ba, cewa Iran duk lokacin da wannan bai taso a duniya tana haituwa, tana ta kuka, tana kuka, tana kira cewa ba mai yadda ba, mai yadda ba. Ya an ce wani ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Iran ta haito tana kumfan baki. Ko a ce wani ya ƙona Qur'ani, Qur'anin da ba su yarda da shi ba. Duk dan shi a bai da Qur'anin nan da ke hannun musulmi shine na Allah ba.
Amma kuma da an ce yau an walakanta Qur'ani ko an ƙona, su ne gaba gaba sun fito, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, a kama wanda ya haka. In an yaƙi wasu mutane kamar yadda aka yaƙi 'yan Gaza, sai su fito, ba mu yadda ba, sai mun rama, jama'a ku zo a yi taro, ya za a yi, ya za a yi. Bai san cewa duk waɗannan abubuwan farfaganda ce kawai don su tallata addinin Shi'a. Mutumin da bai yarda da Qur'ani ba, bai yarda da musulmi, musulmi a wurin shi kafirai ne, shi kuma zai ce ka zo a yi taro don musulmi. Sannan ga ayyukan ta'addanci da ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin Khomeini ta yi a wurare daban-daban a duniya. An tayar da bama-bamai a ƙasar Makka, a Madina, ta hannun 'yan Shi'a da umarnin Khomeini. Malamai sun yi rubutu akan ta'addancin Khomeini a haramin Makka da na Madina. An kakkama 'yan Shi'a da aka sa suka yi waɗannan ayyukan ta'addanci, an zartar da hukunci, an kashe su, duk dokta ya sani. Wasu ma da aka kashe muna tare da shi a Makka, a haramin Makka, yana cikin garin Makka, aka kashe 'yan Shi'a da suka tada bom kusa da haramin Makka, ya san wannan kissa. Amma wai sai gashi yau an yaudare shi da maganar Falastinawa. Wannan Falastinawan nan, mutanen Gaza nan, duk wanda ba ɗan Shi'a ba kafiri ne a wajen 'yan Shi'a. Kamar su 'yan Shi'a suna yaudara, suna ƙoƙarin ganin cewa wani taro za su kira da aka ce suna da tausayi, suna da jinƙai, suna kula da musulmi, don wannan ya jawo hankalin mutane zuwa ga addininsu na Shi'a. Da take bai san wannan ba, suka aiko mai goron gayyata kawai sai ya karɓa. Kuma ya jawo yana waɗannan maganganu na yabo gare su da kushewa ga Saudiya da kuma kushewa ga ɗaliban jami'ar Madina, musamman manya daga cikinsu wanda sun kai matakin sun yi PhD, yana ishara yana suka. Da wanda masu kai digiri, ka dai ɗalibin jami'ar Madina dai, dama ya fi kowa tsanar wanda ya karatu a jami'ar Madina. To ya zo yana cewa cikin ahli suna kuma ake samun munafukai. Kaga irin wannan magana, Allah na tuba, ai ko Abubakar Gumi ya yi ta, Allah tsare shi, wallahi ba za mu yi shiru ba, balle ɗan ɗan Malam Abubakar Gumi. Kuma ya mance da cutarwa da 'yan Shi'a suka yi ma Malam Abubakar Gumi. Ya mance da ƙoƙarin da babansa ya yi na tallata sunna da kashe bid'a da kuma yi wa musulmin Najeriya hattara, hattara, hattara ko da Shi'a. Duk ya mance da wannan. Dama can baya ya zo ya rosa kujerar baban tashi, ya kashe kujerar malam. Tun daga Malam Abubakar, Lawal Abubakar ya rasu, Izala ta faɗi tashi, suka zo nan Zamfara, suka nemi taimakon Yarima, aka haɗa nauyinsu zuwa Saudiya su je su dawo da shi. Aka je aka roƙe shi ya yarda. To tun daga ne ya ta rosa kujerar malam. Rosa ta farko da ya yi, kasa karanta da Raddul Azhan, littafin da Malam Abubakar Gumi ya rubuta shi. Kuma wallahi tallahi na ƙalubalance shi a gidan shi a Makka. Na ce wallahi ka ba da kunya dokta. Ka zo kana karanta Raddul Azhan kana kuskure, ka karanta bakin ba daidai ba, har Malam Yusuf Sambo na maka gyara, har nan kai hushi ka ce mace na karanta. Maimakon mu same ka cikin yan izala a Najeriya ka yi kowa iya karanta Raddul Azhan, sai gashi kai ne takwali cikin masu karanta Raddul Azhan. Kaga kowa takwalci daƙiƙanci wajen karanta littafin. Ka zo duk abin da malam ya shuka ka girbe shi. Ka zo kana kira ga mazhaba, kana suka ga hadisan Bukhari da Muslim, ka zo kana sukar malamai, kana kira zuwa ga ta'assubanci. Ka zo ka ce babu riba a cikin naira, kana suka gwamnati, kana shiga abin da bai gano ka ba, wanda Malam Abubakar Gumi ba haka yake yi ba. Na gaya mai kuma wannan Malam Abubakar Gumi ba ka taɓa jin wajen wa'azi Ya yi maganar gwamnati ta farar hula, zaɓaɓɓar gwamnati ko ta soja. Malam Abubakar Gumi yana da kyakkyawar alaƙa da sarakuna, yana da kyakkyawar alaƙa da shugabanni, musulminsu da kafiransu. Malam Abubakar Gumi yana da kyakkyawar hulɗa. Malam Abubakar Gumi na kira zuwa ga haɗa kai. Ka zo ka kai, ka zo ka ƙara taimakawa wajen taɓarɓarewa da rabuwar Izala. Har Izalar Jos da Izalar Kaduna suka yi hushi da kai, suka watsar da kai. Ka zo kullum wa'azin ka zama ya koma hira. Baka jin aya 10 an karanta ta da kyau, an fasara ta da kyau wajen Dr. Ahmad Gumi, baka jin wannan. Saɓanin abin da baban sa yayi. Da kuma abin bakin ciki sai gashi yau ya fito 'yan Shi'a su ne ya kamata a karɓi siyasar su. Don malamai ne a Iran suke tafiyar da siyasa. Ya ce kun ganin mu da malamai suka tsaya aka zaɓe su, sata nan da 'yan boko suke da 'yan siyasa da ba a same ta ba. Kaga wannan me yake kira zuwa gare shi? Yana kira ga zuwa ga son Shi'a. Wai sai kuma ya ce amma siyasa su za ku karɓa kawai banda aƙidar su. To irin wannan Zakzaky ya faɗi. Can baya abin Zakzaky ya faɗi. Muna koyon revolution su, ba muna kira zuwa ga aƙidar su ba. Ya dawo kuma aƙidar ma ya juye ta, ya ce mata ai mazhaba ce. Kamar Malikiya, kamar Hambaliya, abin da kai Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya. Haka Zakzaky ya fara. Sai ga Zakzaky da zagin sahabbai, da suka sahabbai, da sunan Awwalu da Sani. Abubakar da Umar yake ce ma Awwalu da Sani. Har dai inda ya bure bayan tallata Shi'a kuma ya fito da ayyukan ta'addanci. Har gwamnatin Najeriya ta sa ƙungiyar Zakzaky cikin 'yan ta'adda. Amma sai ga yau Dr. Ahmad yana musafaha da Zakzaky. Har da zuwa shan shayi tare da Zakzaky. Sai ga Dr. Ahmad yau a social media wasu 'yan Shi'a suna ba shi kariya. Abin bakin ciki. Abin bakin ciki. To sai ga dole ne mu ba da tamu gudunmawa wajen mai masa da martani da kiran ƙungiyar Izala da ta goya shi da cewa su gano tarmani ne ba ɗan goyo ba. Sannan musamman ƙungiyar Izala ta Kaduna, da kuma Kabiru Gombe na kai mashi ziyara. Sannan a kwamitin masallacin Sultan Bello su sa ido ƙwarai. Bayan wannan jawabi da in ya ci gaba da kira zuwa ga Shi'a, to su watsa da shi, su fita da shi daga masallacin. Ai masallaci na Sultan Bello ne. Malamar na raya shi ya yi da wa'azi da karantarwa. In wani zai zo ya kashe shi, dole ne a yi gaba da shi. Je can yadda aka yi ma Nura Khalid, yana limanci a masallacin 'yan majalisa, ya dawo da barna, sukar gwamnati, kira zuwa kada a yi zaɓe, suka yi waje da shi. To inda wanda ya kira ga sukar gwamnati da kira ga kada a yi zaɓe a yi waje da shi, wanda ya kira zuwa ga Shi'a, me ya kamata a yi da shi? A ya wuce wajen mana, in akwai wajen waje to sai ya kamata a kai shi ƙwarai. To sai na rubuta wannan littafi mai wannan suna da kuka ji. Ya dawo daga seminar ƙasar Iran da aka shirya don ƙasar Palestine. Ya dawo a guje. Suka ce dakata, dakata, ka daina gudu, sai kai ka ko'ina. Dr. Ahmad Gumi, ba fa wani abu sabo da aka zo mana da shi na salon kira zuwa ga Shi'a, wallahi babu shi. In baka san hanyoyin da 'yan Shi'a suke kira zuwa ga Shi'a ba, ka yi tambaya mana ka a yaudare ka. Ka yi tambaya mana ka su yaudare ka. To ga dukkan alama Dr. Ahmad bai san hanyoyin da 'yan Shi'a suke bi suna kira zuwa ga Shi'a ba. Wannan risala ta ƙunshi godiya ga Allah da matashiya. Matashiya tana cewa wajibi ne ga duk wanda ya yarda da Allah da manzan Allah da addinin Musulunci to ya ba su kariya. Ya kuma ba waɗanda suka Ɗauko su, su ne sahabbai, ya ba su kariya. Sannan ya kamata kowa ya sani, saɓaninmu da 'yan Shi'a ba wai saɓani ba ne na siyasa, a'a, saɓani ne na cewa ƙur'anin nan da Allah ya saukar ba su yarda da cewa shi ne Allah ɗin ya saukar ba. Da haka Ibn Hazm ya ce ‘yan Shi'a ba mu cikinsu, ba su cikinmu, mu ba su ba ne, su ba mu ba ne. Abin da matasha ta kunsa kenan. Abu na biyu, me yasa na rubuta wannan risala? Na rubuta wannan risala ne domin nuna ma mutane yadda Yahudawa da Kiristoci suka kasa gamsar da musulmi cewa abin da suke kai addini ne, sai suka juya suna amfani da ƙarfi da dukiya. To haka Shi'a sun kasa su gamsar da mutane a duniya cewa addinin Shi'a gaskiya ne. Ba hujja, ba dalili, ba yadda ɗan Shi'a ya gamsar da kai da ƙur'ani da hadisi cewa Shi'a gaskiya ce, ba zai iya ba, don babu dalili, ba hujja. To sai suka ɗauko hanyoyi na makirci don su ribaci musulmi. Hanyoyin za su zo nan gaba kusan guda 20. Daga cikinsu sai suka ɗauko hanyar kiran tarukan ƙara ma juna ilimi. Duk lokacin da wani abu ya faru a duniya, sai a ce a kira malamai a zo a tattauna. To wannan tana cikin hanyar da suke yaudarar 'yan boko. Sai a kira taro akan wata matsala ta faru a duniya, zubar da jini ne ko walakantar da musulunci, sai a zo a yi samina ce ba a yadda ba, da a gwada ma mutane ai suna kishin addini, suna son addini, suna son musulmi. Alhali hanya ce suka ƙaga ta tallata addinin Shi'a. Wanda bai sani ba sai a rutsa da shi. To sai ga shi abin da ya faru ɗin nan na Gaza, 'yan Hamas da suke riƙe da Gaza, da masu 'yan aware ne, ko ƙasar tasu ba su bari ta ɗinke ba. Falistina masu mulki suna gefe, 'yan aware su ne 'yan Hamas, sun riƙe wasu birane, daga cikinsu akwai Gaza. Sai suna tsokanar ƙasar Isra'ila, ƙasar da ta fi su yawa, ta fi su makamai, ta fi su tanadi. Kuma tuntuni malamai irin su Bin Baz, Bin Uthaymin, Al-Albani sun ce ma mutanen Falastin gaba ɗaya, tun da dai abin da ya ƙi ci ya ƙi canyewa, ƙasar Isra'ila ƙara ƙarfi take ta yi, ko manyan ƙasashen kafirai suke bayan suke tallafa mata, ko kuma kuna da rauni, to ku yi abin da manzo Allah ya yi mana. Na farko, ku haƙura daga magana cewa za ku yaƙe su, don ba ku iyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka bai da ƙarfin yaƙin mutanen Makka, kafiran Makka. Haka kuma Allah ya ce a yi haƙurin, a haƙura. To kuma ku yi haka har Allah ya kawo ƙarfi. Don mumine komi ƙarancin su, in suka riƙe addini, kafirai komi yawan su, to mumine za su rinjaye su. Taimakin su yi haka, sai suka ki, sai suka nuna lallai sai sun yi tsokana. Duk kuma lokacin suka tsokani Isra'ila, suka kashe mutum guda, sai an kashe 10. In suka kashe 10, sai an kashe masu 100. In sun yi wata ɓanna, sai an yi fiye da ita a ƙasarsu. Sannan abin da ya fi wannan haushi, ba suna yaƙin ba ne don Allah, kamar yadda Allah ya umarni a cikin Ƙur'ani cewa a yi aiki, a yi yaƙi don Allah. Sun faɗa, manyan malaman sun faɗa, sun ce ba wai suna yaƙi ba ne don Allah ko don musulunci ko don addini, su suna yaƙi ne don ƙasa. Sai Allah zai taimaki mai yaƙi don ƙasa. Sannan wani haka cikinsu ba ka raba shi da Bayahudi. Ya haska gemu, ya sa ƙananan kaya, Ya ɗaura wuya, gashi nan kamar bai Yahudi. To tunda kun kasa haƙuri, to kun yi sulhu mana. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da mutanen Makka lokacin da bai da ƙarfin yakar su. Suka ta zagin malamai, suka zage bin Abbas, suka zage bin Uthaymin, suka zage Albani. Kaji wai malaman Yahudawa, wai mu yi sulhu, wai mu yi sulhu. To an ƙi na farko shine kamewa daga yaƙar Isra'ila, tunda ba da ƙarfin yaƙar ta, ayi haƙuri sai ƙarfi ya samu. Sannan kuma an ƙi a yi sulhu, sai ga sunan kullum cikin wahala. A watanni da na ƙarshen shekarar 2023 suka dinga tsokana, aka zo aka fatattake su fatattaka mai muni, aka kuma hana kai masu abinci. ‘Yan Ikhwan, ‘yan Sururiya suka tashi suka ta maganganu, a taimaka ma Falastin, a taimaka ma abin nan Gaza, jama'a ku kawo taimako. Suna wannan bayani, muka yi huɗu ba muka ce kada su yaudare ku da sunan Falastin, Falastin. Muka gaya muku gaskiyar al'amari. Gaza da Falastin ba suna yaƙi ba ne saboda Allah. Ba su cika sharuɗan yaƙi ba, su yi kuma abin da manzan Allah ya yi ba. Shi yasa har yanzu suke cikin wahala. Ba a kuma hita wahalar nan sai an dawo ma gaskiya. To, dokta duk bai san wannan ba, ya tashi ya tafi ya dawo kuma ya ta maganganun da yake yi. Aka yi taro ya dawo. Alhali Saudiyar da yake cewa take komi, ta fi kowa komi. Babu wata ƙasa take ba da taimako da tallafi ga Falasɗin irin ƙasar Saudi Arabia. Ya dawo yana ta bayani wai an gayyace shi ne ƙasar Iran saboda sun ga yana muhimmantar da matsalar Falasɗin, yana kuma kira zuwa ga taimakonsu. Shi yasa Iran ta kira shi wannan taro. Sannan kuma ya je ne domin fa'idantuwa da siyasar su ba da aƙidar su ba. Ya ce domin mu muna da aƙida mai kyau, su suna da mummuna. To da Allah ka rasa aƙida ingantatta, me kuma ga mutum na wanda za a yabe shi? Wanda ya rasa aƙida ingantatta, wacce siyasa ko za a koya a wajen shi? Ka raina taka ne? Da haka na kawo ga yadda siyasar musulunci take, ga yadda siyasar Iran take. Ba a ma kwatantawa, ba a wato misalta, ba daidai suke ba. Ta za ka bar ta musulunci ka ce za ka yi ta Iran in dai ba akwai lauje a cikin naɗi ba. Aka dawo ya ce suna girmama malamai. Kai malami ne da rawani, sai a girmama ka tun daga airport, sai a kai ka VIP. Sannan kuma ya ce ya shiga ƙasar Iran ba tare da an buga stamp a passport ɗin shi ba. Ya ce wani aikin ta'addanci ne ku. Domin da duniya duk inda za ka shiga wata ƙasa, za ka mika passport ɗinka a buga maka visa. Yanzu kuma saboda sauƙaƙawa da ci gaba, sai ya zama ba sai an buga visa a cikin passport ba. Za a turo maka online da takarda an baka visa shiga ƙasa, ga izinin, ga kwanakin da aka baka, ga kuma lokacin da visa za ta expire in baka hau ba, in baka je ba. Kana yin landing a cikin jirgin sama, kana sauka jirgin sama na wannan ƙasar, za ka je wajen screening. A wurin screening immigration za su karɓe ka. Farko za su nema a wurinka passport. Ka ba da passport, sai a duba, a tabbatar cewa eh, kai ne. Kuma a duba a tabbatar cewa passport ɗin yana aiki, bai ƙare ba. To daga nan sai a buga maka stamp na rana kaza ga watan kaza ka shigo ƙasar kaza. Sai ce amma Iran ba ta yi masu haka ba. Kawai an ce su shiga. Ya ce ma zan kama ku passport ɗina ku gani. Yana gaya ma wanda yake magana da su a masallaci. Sai ce ai wannan aikin ta'addanci ne. Dan ta'adda ke haka. Duk wanda ya shiga ƙasa babu izini ya nuna ɗan ta'adda ne. To dama ƙasar Iran ita ke jagorancin ta'addanci a duniya. Ta saka cikin wannan layi baka sani tun daga airport, amma kana kiran wannan waya girmamawa. Ana taɓa zuwa abin nan ƙasar nan ta Burkina Faso da passport ɗina. Da na zo wajen dawowa, na shigo Nijar, wasu 'yan uwa Ahlus Sunna suka yi maraba da ni, suka ɗauko ni zuwa boda, zuwa Illela. Sai ya zama shi wanda ya rako ni baya da passport ɗin Nijar. Da muka zo wajen immigration, suka karɓi passport ɗina, nasu suka buga mana stamp, na hita. Bayan wajen shiga sun buga mana na shigo, yanzu kuma na fita. Suka ce, "Kai, ina naka?" Ya ce babu. Ɗan Najeriya ya hika sanin haƙƙin ƙasarku. Bai shiga ƙasarku ba sai da haƙƙi, bai hito ba kuma sai da haƙƙi. Kai yanzu za ka shiga ƙasarsu da sunan rakiya ba haƙƙi, ina dalili? Ta wannan ka'ida ce, duk ƙasar da ka shiga sai ta buga maka stamp ɗin shaida ka shigo. In ka koma ƙasar ka kuma sai immigration sun buga maka ka hita. Yanzu ka ya gwada muku passport ɗin, za ku ga in a Abuja ya tashi ko Kano, za ku ga immigration sun buga mai stamp, an yi signing, an rubuta date ɗin da ya fita, an sa fita. In ya dawo kuma za a yi irin wannan a sa shigowa. To yanzu inda Allah zai sa su kula, sai sun kama shi da laifi. Ka fita Najeriya, ga shaidar fita. Ka shiga wata ƙasa, ba mu ga shaidar shigarka ba, ya aka yi? Kaga wannan aiki ne ta'addanci, amma saboda gabawa, bugun gaba yake da wannan, ya shiga babu stamp. Sannan ya ce wasu na girmama malamai saɓanin Saudi Arabia da sauran ƙasashen Larabawa, wanda wannan ƙarya ce. Shi Balarabe tun azal Allah ya yi da mutunta ɗan adam. Tun azal ɗabi'ar Balarabe ce girmama baƙo. Kuma har yau duk wanda zai je umra ko ya je aikin hajji ko ya je ziyara, zai ga yadda Saudiya take girmama mutane. Ya ce kuma wai ai Iran ta fi Amerika, ta fi Ingila, ta fi Faransa. Domin Iran in ma bata amfane ka ba, ba za ta cutar da kai ba. Na ce Allahu Akbar. Allah wajen naka ya lalace. Wallahi tallahi jama'a, kamar da bincike ya nuna, Iran ita ke jagorancin 'yan ta'adda a ko'ina a duniya. Ita ke tallafa ma 'yan ta'adda a ko'ina a duniya. Ga misalin da zai sa ka gane haka. Da yawan ƙasashe jiya da yau suna fama da 'yan ta'adda da ta'addanci. Ƙasashen Larabawa da sauran manyan ƙasashe. Ka ji an kai hari nan, an kai hari nan. Amma wallahi ban da Iran. Iran har yau ba taɓa kai mata ta'addanci ba. Sai dai 'yan ƙasa su yi bore akan wata matsala, su yi zanga-zanga akan wata matsala. Amma baka taɓa jin ayyukan ta'addanci a ƙasar Iran ba. Bayan dalilai da hujjoji da ke nuna suna taimaka ma 'yan ta'adda. Misali, ka dubi irin ɓarnar da Iran ta yi a Afghanistan. Bayan mutanen Afghanistan sun ci nasara akan ƙasar Rasha. Ka ji irin yadda 'yan Iran suka taimaka ma Amerika da ƙawayenta aka ci ƙasar Iraki da yaƙi, aka kama Saddam aka kashe shi, duk da hannun Iran. Ka ji yanzu yaƙin nan da Saudiya ta yi da ƙasar Yemen, 'yan Houthi da aka yaƙa. Bincike ya tabbatar da Iran take ba su makamai suke yaƙar Saudiya. Ka dubi ƙasar Siriya, abubuwan da suka faru a ƙasar Siriya. 'Yan Iran suke taimaka ma 'yan ta'adda. Wai tare da wannan dokta ya ko da bibiyan labarai, ya kamata ce dokta ya san wannan matsala. Cewa Iran ita ce 'yar ta'adda, mai renon ta'addanci, mai taimaka ma 'yan ta'adda. Amma ka ji abin da yake cewa ta fi Amerika, ta fi Ingila, ta fi Rasha, ta fi Faransa. Don Iran in ba ta amfane ka ba ta cutar da kai. Sannan ya manta da tallata Shi'a da suka yi, ya manta da ta'addanci su a Haramaini Sharifai, Makka, Madina. Amma ya ce wai ba su amfane ka ba za su cutar da kai ba.
Sannan ku cutar da tafi ka ce Qur'ani ba littafin Allah ba ne, littafin wai Allah da ya sauka wai yana can ɓoye, mahadin sun ya bayyana zai zo da shi. Akwai ta'addacin da ya fi wannan? Akwai ta'addacin da ya fi a zagi Abubakar da Umar? Akwai ta'addacin da ya fi a zargi uwar mu'minai Aisha radiyallahu anha da alfasha? Akwai ta'addacin da ya kai a ce duk wanda ba dan shi a jinin shi ya halatta? Akwai ta'addacin da ya kai wa'annan abubuwa din? Amma ka fito ka ce wai Iran ɗin ba ta amfane ka ba, ba za ta cutar da kai ba. Ina hankalinka, Dr. Ahmad Gumi? Ka mance gidan da ka fito? Ka mance da mahaifinka? Ka mance da addinin da kake yi? Yanzu kuma yana ta ba da uzuri ga Shi'a. Jama'a ku yahe masu, jama'a ku yi masu afuwa. To sannan ga mummunar aƙida ta yi, wanda mu ba mu yi mamakin waɗannan maganganun na Dr. Ahmad ba. Domin sun dai yana da aƙidar ƙin karɓar hadisan manzon Allah da rosa su. Yana da aƙidar kira zuwa ga mazhaba, cewa shi kaɗai ne addini. Yana da aƙidar rashin yadda da alamomin tashin alkiyama, alamomin nan da manzon Allah ya yi bayanin su. Yana da aƙidar ƙin su, su bayyanan mahadi, su bayyanan dujal da sauransu. Yana da aƙidar cewa aljani bai shiga cikin jikin mutum. Yana da aƙidar sukar malamai. Ƙarara an je da ke maganganun ɓatanci ga sauran malaman Saudiya, bin Baz, bin Uthaymin da kuma Albani. Ga suka da yake ga ƙasar Saudi Arabia da shugabanninta. Ga kuma inkari da yake ga shugabanni a gwamnati. Wanda na gaya mashi wani dogon zama da muka a gidan shi a Makka. Ya ce Malam Gumi ba haka yi, Malam Gumi bai taɓa gwamnati. Amma kai ga ka fito kana taɓa gwamnati, har an waye gari ba a masa wa'azinka a gidan rediyon Kaduna. Sai an tattace maganganun da ka yi. Nagarta kawai suke sa wa'azinka cikakke. Yana shiga matsalar siyasa. Magana waye ɗan takara, wa zai takara, wa zai wane ne, wannan ya kamata, wannan bai kamata ba. Yana ta magana kan wannan su ka shugaban da sunayensu. Obasanjo, Jonathan, Buhari, waye waye, ga sunan. Ya taimaka wajen ƙara ɓarkewar ƙungiyar Izala, inda ya mai da su kamar yara. Sun girmama sun zo wajen shi don an saurari me zai faɗa game da su. Amma ya dinga magana, duk wanda bai yi ba za mu tsine masa, duk wanda bai yi kaza za mu masa kaza. A wata rana Kabiru Gombe yana faɗi, ya ce yana maganganu sai ya ga Giro yana ta girgiza yana girgiza ƙawahun shi. Maza so masa ta kenan. Ya ƙara ɓarke Izala. Ga tafsiri ba kan hanyar magabata ba. Ga wasa da maganar tsaro. Ina Dr. Ahmad, ina cewa zai shiga tsakanin Fulani da gwamnatin Najeriya. Ya ta abubuwa wanda suka haifar da tuhuma ma a kan shi. Ga magana akan ganin cewa naira babu riba a cikinta. Wanda ya kore ma naira riba, to abubuwa da yawa za a koma ba za a yi da naira ba. Sai da tsoron zinari da azurfa ke. To da haka mu ba mu yi mamaki ba don mun san irin waɗannan miyagun aƙidun shi, mun san gaba shi da Saudiya, mun san gaba shi da ɗalibai wanda suka je suka yi karatu a Saudiya da sauransu. To waɗannan duka su ne dalilai na rubuta wannan takarda. Sannan shigo na bi abubuwan guda-guda wanda na ambata ina mai mashi da raddi. Kace dai maganar siyasar Iran ba mu da bukatuwa da ita, don mu muna da tsarin siyasa a musulunci. Malaman mu sun yi mana bayanin ta, sai na ɗauko bayanin baya-baya da Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullahu ta'ala yayi akan siyasar musulunci. Na kuma ɗauko siyasar Iran na gwama su. Yace saboda Allah, dokta, da siyasar musulunci wanda mu Ahlus sunna da ma sauran musulmi gaba ɗai muke bi tana daidai da siyasar Iran? Ina hankalinka? Balle ka ce mu bar ko mu yi ta koyi da tasu, mun rasa ne balle mu yi koyi. Ai wanda baya da shi ke nema, to mu muna da, a wajen wa za mu je mu nema? Sannan na zo na ambata masa hanyoyin da Shi'a take amfani da su wajen yaɗa Shi'a. Daga cikinsu akwai wannan hanya tashi. Na kawo su ga sunan kusan guda 20 daidai. Sannan na rufe Da kira gare shi cewa dama tafarkin baban shi, tafarkin sunna, ya kuma nisanci zama da 'yan bidi'a kafirai da 'yan shi'a. Sannan ya kira ga ƙungiyar Izala, nace mai ya dai ga abin da Zakzaky yayi. Zakzaky ya zo tallata shi'a, Allah ya zo ya karya shi, duniya ta gan shi a wulaƙance, sai ga Zakzaky cikin baro. Kuma filayen gwamnati da Zakzaky ya amfani da su ya gina Husainiyya, aka zo aka kai su ƙasa aka rusa su. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. Aka zo aka kafa doka a jihar Kaduna ta an hana Husainiyya, an hana duk wani rali a cikin gari. Kuma doka tana nan tana aiki daram. Allah taimaki gwamnan Kaduna sabo da ƙara ƙarfafa ta. Sannan ya kira zuwa ƙungiyar Izala, musamman ɓangaren Kaduna, don muna ji yadda Kabiru Gombe ke kai ziyara. Cewa wallahi yanzu ku yi hattara da Dr. Ahmad. Ya ɗauko abin da ya fi ƙarfin bakinsa. Da ya kira zuwa ga masallacin Sultan Bello, ɗan kwamiti, cewa su ma su yi hattara ga abin da fa yake faruwa. Da abin zai iya cin su nan gaba in ba su yi hattara ba. To muna roƙon Allah ya tsare mu da sunna, ya ba mu kariya daga bid'a, ya muna ni'ima da sanin sunna da aiki da ita, da ba ta kariya, mu rayu akan wannan, mu mutu akan wannan. Allah kare mu daga talalabiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Wannan abin da wannan ya kusa kenan, saboda tunanin wasu in mun shiga karantawa wataƙila ba za su iya bin littafin ba tare da mu. Muna san mutanenmu a social media sun fi son su ji bisa ga su karanta. Sai ne na fara wannan. Gobe in Allah ya yarda, ina zamanin cikin kwana 2, gobe Lahadi, gobe Asabar da Lahadi, zaman kammala karatu wannan kasida ba tare na yi dogon sharhi ba. Abin da faɗi yanzu da Hausa, gobe kawai za mu shiga karatu kai tsaye. Da fata Allah maɗauki sarki ya amfani da mu, ya kuma tsare mu, ya shiryar da ɓatattu daga cikinmu. Wassalamu alaikum.